Ni dai ɗan lemu na game da shi, ya ce min halan baka ci abinci ba. Sai na ce mai i, sai ya ce man to zo mu je in sai ma abinci. Sai na ga sai da muka yi nisa, sai na ga taru ya tare mai nafe wai mai kabu kabu. Sai muka abin ga muka zo garejin Mai Lema, daga garejin Mai Lema sai nan kasuwar Tudun Wada, da kasuwar Tudun Wada sai nan abin nan nan tsohon kasuwa. Daga tsohon kasuwa muka tsaya nan, ya ce to nawa masara? Sai abin ga sai kayayyaki, ce bari ya je ya niƙa ya dawo mu haɗa kayan mu da a kai su gida. Sai ya ce to duk wanda ya tambaye ni a ce me nake da kai, in ce ubana ne. To sai ya tahi, sai mai kabu kabu aka ce ni na san shi. Sai ni ce to ni dai ce ma in ce ubana ne.
Sunana Alhaji Bello Easy, Chairman tsohuwar kasuwa Gusau.
Ga ka a cikin wannan ƙungiya, ko in ce ka zo wannan ƙungiya, me a tafe da kaya?
To, abin da yake tafe da ni wani gargaɗi ne da jan kunne a bisa 'yan kasuwa 'yan uwana na jihar Zamfara da na Najeriya gaba ɗaya, kusan da ma na duniya gaba ɗaya. Shine a tafe da ni a bisa wani hali da mun ka tsinci kanmu na bisa yaudara da ake yi a kan 'yan kasuwa. Kasancewar shi zamani ko wani irin lokaci da irin salon da yaka zuwa da shi. Kawo wannan yaro da kuma haga na zo da shi, to wani ne ya yi amfani da wannan dama ya ɗauke shi a matsayin ɗa gare shi, ya tarbi mai kabu-kabu, ya aza shi bisa kabu-kabu, sai ya tafi da shi wurin mai sana'a, sai ya yi amfani da shi a bisa in ya yi sayayya, sai ya ce ya aje yaron da mai mashin su jira shi. Shi mai dukiya zai ga cewa iyon ga zaman ɗaya kai gare shi mutumin, ya ce zai je ya gabatar da wata matsala, sannan ya dawo ya ɗauki sauran kaya ko ya ba da sauran kuɗi ya abun nan ne ya tafi. To da ya sa ga ya tafi, da ƙarshe dai shi wannan yaron da kuka gani yanzu nan, wani ya taho da wani ne ya riƙo shi a matsayin ɗa ne gare shi, ya tafi cikin tsohuwar kasuwa wurin mai sana'a haci wanda aka ce ma Alhaji Habibu, kowa ya san shi na cikin tsohuwar kasuwa, tare da mai mashin. Ya tambaya menene na kuɗin masara ko wace tiya, sai ya ce mai, ya faɗa masa kuɗin abun nan, sai ya ce auna mai tiya 15. Da an ka auna mashi tiya 15, sai ya ce to a ƙara mai wata. An ƙara mai, sai ya ce to bari ya bar yaron da mai mashin, zai je ya kai wa gaurin niƙa, idan ya dawo zai je ya dawo sai a biya kuɗin wannan wadda da wadda ya kai da wagga da zai kai gida gaba ɗaya. To daga ƙarshe bai dawo ba, sai ya bar yaro da mai mashin. To kasancewa haka, shi kuma Alhaji Habibu ya yi magana cewa kai mai mashin, ka san wannan mutumin? Ya ce ya san shi, saboda ya ta zagaye zagaye da shi baya nan baya nan. To daga ƙarshe sai ya ce shi mai kabu kabu sai ya ce to wallahi dai bai san wannan mutumin ba, amma ga ɗane nan ne ga. Sai shi yaro ya ce a shi ma dai cewa zai sai mai abinci su taho ya tahe ya sai mashi abinci. To da ƙarshe dai ƙaddara ta cimma mai mashin da shi mai dukiya. To mun shiga mun yi sulhi akan tsakanin shi mai mashin da wanda adda dukiya, don shi mai dukiya ya ce sai an biya shi, amma a bisa sulhi ya amince an ka yi kawar raba in raba tsakanin shi da mai mashin, kuɗi za su kai 17,000. Ya anshi dubu, mun ka anshi 10,000 ga mai mashin, shi kuma ya hankuri ya yi hasarar 7,000. To shi ka wannan yaron da haka gani na zo da shi ne akan 'yan kasuwa 'yan uwanmu su kula da irin waɗanga abubuwan da ka faruwa, saboda in kunne ya ji a jiki ya tsira. Don akan irin haka ɗin tana faruwa akai akai, ba wai yaro ba kawai za ka ga wani ya zo ya shiryo wata keja ta daban wadda ya taho da manufar yaudara. To kaga irin yana batar da hankali. Ka zo da ƙaramin yaro a matsayin ɗanka ne, kuma an gane ka kammalallen mutum, an aje maka yaro, Da wanda adda abun nan ne ga wanda an ka zo tare da shi, a bisa su kuma duk shirin ne an kai na yaudara, waɗanda su kuma ba su san halin abun da ake ciki ba, kowa dai bai da abun da ya ci ne. To an bakka da su, kai kuma kana ganin ka kama wani abu. To a kula da irin waɗanga abubuwa, don mun hito ne akan mu yi gargaɗi, mu ja kunne. Duk lokacin da wani zai sayayya gare ka, ka san me zai saye, ya ɗauki kuɗi ya baka. Idan ya ce maka zai tafi ya dawo, in ko da nan zuwa can ne, ka ce to ya ban maka kayanka. Dan in ya zo da mace ta kaka ɗauki ka wadda ya ta ce ko mata ta ce, duk irin waɗannan yaudurruka ana yin su. In lesar da an ka yi abu nan wurin a yi shi a kwashe a ƙare, wanda an nan wurin ko ka ce shi ya huke da shi, ya ce ga da muke da shi, to ka yi ƙwaƙwarin bincike don ka anshi haƙƙinka. Saboda yanzu shi wanga mai mashin ɗin magidanci ne, mai iyali ko mai mallaka hankalin kai ne, amma irin haka ta kasance da shi, don shi wanga ana ganin yaro ne. To a bisa wannan shine muka yin gargaɗi da sauran duk 'yan kasuwa 'yan uwanmu a kula a bisa waɗanga abubuwa ɗin da ke faru.
Me a cikakken sunanka?
Alhassan.
Me ya faru da kaya?
Ni dai ɗan lemu na game da shi, ya ce min halan baka ci abinci ba. Sai na ce mai i, sai ya ce man to zo mu je in sai ma abinci. Sai na ga sai da muka yi nisa, sai na ga taru ya tare mai nafe wai mai kabu kabu. Sai muka abin ga muka zo garejin Mai Lema, daga garejin Mai Lema sai nan kasuwar Tudun Wada, da kasuwar Tudun Wada sai nan abin nan nan tsohon kasuwa. Daga tsohon kasuwa muka tsaya nan, ya ce to nawa masara? Sai abin ga sai kayayyaki ce bari ya je ya niƙa ya dawo mu haɗa kayan mu da a kai su gida. Sai ya ce to duk wanda ya tambaye ni a ce me nake da kai, in ce ubana ne. To sai ya tahi, sai mai kabu kabu aka ce ni na san shi. Sai ni ce to ni dai ce ma in ce ubana ne. Sai mai kabu kabu ya ce to shi ya san shi.
To kai yanzu shekarunka nawa? Ka san ko shekarunka nawa?
A'a.
Kana karatu?
Niya? I.
Kana makarantar islamiyya da ta boko?
Niya Arabi dai nake yi. Amma ba nan garin nake yin ta ba, Jibiya wurin uwata wadda ta haihe ni.
Ok, kai almajiri ne kenan?
A'a, ni ba almajiri ba ne.
Ok, iyayenka nan ba almajiranci ya kai ba?
Eh, ba almajiranci nake yi ba.
Iyayenka suna da nan da ransu?
Eh, suna nan, amma ubana dai ne a ba mu san ko ina yake ba. Yanzu shekara 4.
Ba ku san inda yake ba. To dama baka ci abinci ko da ganka?
Eh.
To ya sai ma abincin ko bai saya ba?
Bai sai ba.
Baka ji tsoron cewa kila gare ma na abu ko da kuna yawo da shi ba?
A'a, ni dai dama garejin Mai Lema na san nan, garejin Mai Lema gidan kaji. To dama na san wata nan ne dai, dama na san garejin Mai Lema.
Kai baka ma san shi ba, ka taba ganin ba?
I, ban taɓa gani ba in ba yau ba.
Mun gode.
A sunana Kwamar Hassan Haruna, Sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
Ga wannan ɗan ƙaramin yaro da kuma shugaban 'yan kasuwa sun kawo wani koke na musamman. Ya kun ka ga lamarin, kuma ya za ku yi kira ga al'umma domin in kunne ya ji gangar jiki ta tsira?
To, da farko dai shi wannan lamari lamari ne mai ban tausayi da kuma ɗaura kai, saboda daban haushi ma duka waɗanga uku in ka haɗa su, duba da cewar shi dai yaron ƙaramin yaro ne, akwai tausayi cikin lamarin shi, saboda mahaifin shi ya gudu baya bashi tare da wata wadda a kusan mahaifiyar a ce da mahaifiyar shi, amma ita ma rikon shi ne ta kai, saboda mahaifin nashi bai tare da su kusan shekara 4, ba a san kuma inda yake ba. Kaga akwai ban tausayi. Issue na gaba, wanda ya ƙoƙarin yaudarar shi matsayin shi na yaron can wurin garja Melina ne, ya je ya same shi, amma ya tunana har zai biya deceiving ɗin shi, ya jawo shi domin ya zo ya aza shi ga wata mummuna hanya, wanda yake ga shekarun shi bai sani ko irin shi ma ko ma me haka yi, akwai buƙatuwar ka ji tausayi don ka ji tsoron Allah. Irin wanga yaro bai kamata ka jawo shi ba. Baya ga haka, da ya kuma cutar da shi, bancin da aka samu mutane ko masu tsoron Allah akan shi wannan ya riƙe shi ko ta mashi da hankali yayi, wani abu ne wanda yake akwai ban tausayi cikin lamarin.
In ka kuma koma, ƙaramin yaro ne, ba magana a yi mashi hukunci akai ba, saboda ga shekarun shi duka in ka tsaya ka lura gaba ɗaya duka bai wuce shekara 12 ba za hayas ya yi. To duka wannan akwai tausayi, akwai ban haushi a society namu na ganin matsalar da aka kallon mu, ba mu da tsari, ba kuma taimako cikin al'umma. Saboda duk da akwai taimako, ina ganin cikin anguwarsu ɗai ana iya samun wani mutum guda da zai ɗauke nauyin yaron nan na sashi makaranta, ganin cewa gashi yanzu bai karatu. To akwai buƙatuwar al'ummanmu mu ji tsoron Allah, kowa ya yi abin da ya kamata ya yi, domin mi kai da ka ganin kake da shi, ana iya wayuwar gari baka da shi. Allah ya da kai kamata ɗin ta dan Allah zai bakka, zai bayan ka. Mutum nawa an ka ban miliyoyin kuɗi, amma yau an waye gari ɗiyan sun ya mutu, an raba gado, ɗiyan sun canya abin, babu komi. To abin hadu da kai shine zaka girba tun nan duniya, ba sai an je gobe kiyama ba. To kiran mu a nan kullum, mutane, al'umma su ji tsoron Allah, su raka taimakon waɗanda ba su da shi. Don in ga taimakon, ina ganin yaron nan ba zai tashi ba, lokacin karatu ne, ba zai tashi je can wannan can tasha Magami ba ko garejin Melena ba, ya ce ya dawo har zuwa daga Premier. Ka kaddarta daga Premier zuwa tashar Melena kilomita nawa ne? To akwai buƙatuwar mutane su ji tsoron Allah, a yi abin da ya kamata, kowa ya ɗauki responsibility ɗin da ya kamata ya ɗauka. Ba na gidan kaɗai adda responsibility ɗin da ya kamata ka ɗauka ba, na mutane makusanta anguwa. Premier wuri ne da aka ganin cewa ya tattara mutane masu arziki, akwai talaka masu arziki, amma percentage na masu arzikin tun duniya da tun inda aka yi, to wuri ne da aka ganin anguwa ta masu hali. So akwai buƙatuwar jama'a mu ji tsoron Allah, mai abin da ya kamata mu yi. Muna kira ga kowa da kowa, su masu yi kuma wata rana dubun su tuna dubun su za ta cika, don duk mai irin wanga hali wata rana sai dubun shi ta cika. To wannan shine kiran mu, jama'a mu ji tsoron Allah, kowa ya abin da ya kamata ya yi, mu yi kan daidai, Allah sai ya taimake mu kuma ya taimaki ƙasar mu. Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, ya ba mu kwanci hankali a cikin jihar mu da Najeriya baki ɗaya. Wannan shine kira gare mu.
Zamani abokin tafiya, ina al'ummar jihar Zamfara da sauran masu yada zango ga harka ta kasuwanci ko saye da sayarwa da mu'amala, ga masu tafiya daidai da zamani da abin da zamani ke yi wa ado daidai da tsari. Abubakar Kadawo Communication ake magana, wajen da suka shahara ga harkar POS, a baha kuɗi ko a cire ma a kalahe, har ma da transfer. A Abubakar Kadawo Communication ana rajistar layi kama daga MTN, Glo, Airtel da PUK, da ma layin da aka rufe a dawo maka da shi a kalahe ka yi hulɗa nan take. Har yau kuma a Abubakar Kadawo Communication ana welcome back na MTN, Airtel, Glo, Etisalat tare da yi maka katin shaidar zama ɗan ƙasa, wato National ID card. Maza ku hanzarta tuntuɓar Abubakar Kadawo Communication domin biyan buƙatar ka a kalahe. Babu share zuwa ko kwashe awoyi kana dakon jira ta fannin rijistar layi, yi maka welcome back ko harkar POS. Je ka gare su a kalahe, za ka samu waraka da biyan buƙata nan take. Adireshin su na nan bakin asibitin Farida, hanyar shiga Jari Bola, ko kuma a tuntuɓi lambobin waya 07066507507 ko 07067526646. Abubakar Kadawo Communication, naku ne kuma gwaninku abun yin hulɗa.
Sauƙi ya taho, ku zo al'umma.